Arziki. Tunda in ka ɗauki Iran da Turki, addini guda gare mu a yawance ko an hana mu alaƙa da waɗannan ƙasashen. In ka ɗauki Rasha, muna da alaƙa da Rasha tun daɗewa, amma tun da alaƙanmu da Rasha ba ta gyara 'yan ƙasar Faransa, ba ta gyara Faransa kwata-kwata, an ka hana muna alaƙa da su. Kuma abin mamaki kuma sai mun ka yarda da wannan. Yanzu ka ce mahita ko, tunda mun hita ECOWAS, ina mahita?
ECOWAS, Haka.
Gari da yawa na ce ma maye bai cin kanshi. In wani ya juya ma baya, wani sai ya tarbe ka da idon rahama. Kai ne ya kamata ka san ciwon kanka, ka san buƙatar 'yan ƙasarka, ka san da tattauna da duk za a yi cikin ƙawance, rabon 'yan ƙasarka kai ya shiga rami. Shi an maharin wannan yawon da ka gani, tahiya da sun kai ta sada zumunci, yana cikin biɗan mahita. Ƙasashen da duk sun ka yarda su yi gulɗa da mu cikin darajantawa da mutunci da sanin ta kamata, ko ya kamata mu yi alaƙa da waɗannan ƙasashe don unhwanin 'yan ƙasanmu, don unhwaninmu mu duka, mu da waɗannan ƙasashen. Ramin da wani ya ruhe, in yana dibin ita ce rijiyar da kake shan ruwa, wani tare da shi sai ku gina sabuwar rijiya da ba sai ka sa waski ba. Ka san waski ko? Sai ka sa ka jayo, kan famfo ne za ka buɗe ka kwashi ruwa ka tai. Bai yi alheri ba bisa kai ga wanda sai ka sa waski cikin rijiya ka jayo ruwa?
Sosai kuwa.
Nan kan famfo ne za ka buɗewa. In an ce ma ka zaɓa, wani waje za ka zaɓa?
Mai sauƙi ya yi.
Mai sauƙi ya ko kudai da ka san da har yau akwai 'yan ƙasar Nijar waɗanda zuwa su ɗauko ruwa sai su haɗa rijiya su mutu.
Subhanallah.
Wannan wani adalci ne mun kai ma ƙasa? Wurin biɗar ruwa a kama uwaye su sha, yara sai su haɗa rijiya. Wasu 'yan lakwal ne, wani ta yi ɗauko min ruwa, kan lakwal ke tashi da ya ta yi rijiya wata ake yi.
Shikenan.
To cikin wannan muna ƙara lumce ido mu bari ana ta cuta muna, ga waɗanda mun san in mun yi alaƙa da su, mun yi kishin zuciya, muna hidda ƙasashenmu. Don me ba za mu tahiya wajensu ba? Tahiya za mu yi wajensu.